Yau zan gaya muku sirri guda biyar na mata da ba sa gaya muku, yau zan gaya muku. Na farko shine, mace za ta iya rabuwa da kai wata 6 da ya wuce, ta rabu da kai a zuciyanka, ta yi replacing ɗinka baka sani ba, amma tana soyayya da kai, tana nuna maka cewa tana tare da kai, amma ta rabu da kai wata 6 da ya wuce, ta rabu da kai baka sani ba, kuma bata gaya maka ba, bata nuna maka alama ba, amma ta rabu da kai, ta yi replacing ɗinka da wani saurayi wanda baka sani ba, wanda ta ɓoye, wanda daga ita sai mamanta sai 'yan uwanta suka sani, amma kai baka sani ba. Wannan sirrin zai wahala ka sani. Mace tana yin haka, za ta iya rabuwa da kai. Idan lokacin ya yi da za ta rabu da kai, za ta fara maka attitude, za ta fara maka wulaƙanci, you understand? Za ta fara ɗaukan ka cewa baka da wani amfani a gunta. To lokacin da ya yi da za a yi auren su kenan. Na biyu shine, budurwanka, budurwan kowaye, mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku. Ita mace tana da standby plan B, wato tana da wani saurayi ba kai ba, amma shi plan B ne, akwai plan C. Duk lokacin da ta ji a zuciyanka cewa kai baka yi mata ba, ko wancan ya fi ka, to za ta yi replacing ɗinka da na biyu. Amma ko yaushe, duk yanda kuka yi da soyayya, ko da ka kusan aure, mace tana da replacement ɗinka. Mace ba ta zama da saurayi ƙwaya ɗaya. That is na biyu. Na uku shine, duk mace da kuke soyayya, yawanci mata suna barin ka ne su koma gun wani wanda suke tunanin cewa ya fi ka. A tunaninta ya fi ka, you understand? Ko ya fi ka arziki, ko ya fi ka wani abu wanda take tunanin ya fi ka, shi yasa ta bar ka ta koma gun shi. To mata za ta ce maka, "A'a, ni ai ina son saurayi ne, mutum mai wanda yake nuna min ƙauna, wanda yake nuna min so, wanda yake nuna min mutunci, ni ba kuɗi nake so ba." Ƙarya ne. Ni ne nake gaya maka. Duk mace da ka ji ta ce maka, "Ni ban damu da kuɗi ba, ni dai wanda yake mutunta ni," ƙarya ne. Abin da take nufi daban, abin da take nufi daban. Idan wanda yake da kuɗi ya zo, za ta yi dumping ɗinka ta koma gun shi. Shi yasa kullum nake gaya maza, ku yi grooming ɗin kanku, ka ɗauki kanka da daraja, ka je ka nemi kuɗi, ka yi kwalliya, ka grooming kanka, ka ɗauki ce kana ɗaukan kanka da muhimmanci, saboda ita ma ta ɗauke ka da muhimmanci. You understand? So ya kamata ka san wannan is very important. Na huɗu shine, duk mace da ka sani, wata rana kuna soyayya, za ta ji kuma ba ta son ka. Za ta ji kawai she become bored cewa ba ta son soyayya. Har kawai ka ɗauka kuma normal ne, ba wai kuma tana so ta rabu da kai ba ne, a'a, za ta ji soyayyan kuma ba ta son shi kawai. Har kawai za ta ji cewa soyayya in bore, za ta ji bore, za ta ji kuma ba ta buƙatar soyayya. Daga nan kuma za ta ringa maka wani abu wanda baka jin daɗi. A lokacin in ka ce za ka rabu da ita, you understand? Ita tana da ƙarancin hankali, tana da ƙarancin tunani. Wanda ya koma gunta ma, wata rana ma za ta yi maka acting. Shi yasa mata ba sa son long distance relationship. Idan relationship ya zama long, ya zama very long, ana saurin rabuwa. So duk mata wani lokaci da yake su suna da rauni, they are emotional being, you understand? Daga nan za ka ga tana yi maka abubuwan da baka jin daɗin shi. Na biyar shine, ya kamata ka san cewa su mata, they are emotional being, you understand? Wanda an ce maka mutum yana da emotion shine duk abin da zuciyarsa ya raya masa zai bi. Idan mace zuciyarta ya raya mata wani abu da kai, in ta ji cewa kai wane ya fi ka, za ta iya rabuwa da kai ta koma gun shi. Because su sai sun yi kuskure suke zuwa su yi dana shina. Ba sa hangen nisa kamar yadda namiji sai ya yi tunani kafin ya yanke hukunci, su kuma sai sun yi dana shina kafin su yanke hukunci. Allah sa mu dace.